Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa daga jihar Sokoto. Wato dai yanzu ake sanar da mu cewa jami'an 'yan sanda a jihar Sokoto sun cafke mutum biyu cikin waɗanda ake zargi da babbaka ko kuma a ce ƙona wannan matashiya wadda ta yi ɓatanci ga ma'aikin Allah, wadda ake kira da Deborah Yakubu. Yanzu muke samun labari da ɗumi-ɗuminsa cewa jami'an tsaro sun kama mutum biyu cikin waɗanda ake zargi. Jama'a, al'amarin babu daɗin ji, domin dai kun san hukuncin dukkan wanda ya ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman a addinin Islama, hukunci ne na kisa wanda jinin mutum yakan iya halatta. Wannan yarinya, a bibiya da muka bi na bincike da muka yi da kuma audio da muka samu na sautin muryarta kafin a kai ga ƙona ta. Al'amarin da ya faru, wannan yarinyar har ta kai ga ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wani group ɗin su na 'yan makaranta. Group ne da suka samar da shi a tsakaninsu su ɗalibai, wanda suke ƙara wa juna sani ta hanyar bita da wasu al'amura da suka jibanci karatunsu. To a cikin haka ne irin abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wasu musulmai daga cikin matasan ɗalibai suke turo shi. Hakan ne ya saka ta fusata ta ce wannan group ɗin an buɗe shi ne domin a ƙara juna sani, domin a kawo tambayoyi da amsoshi da za a amsa domin ƙara wayar da kan juna. Wato dai ta yi magana mai tsayi da harshen Hausa na cewa wannan group ɗin dai an samar da shi ne domin ƙara wa juna sani da bita, ba an kawo wannan group ba ne ko kuma an buɗe shi domin ake kawo wato wani abu da ya shafi addini. Wanda ƙarshe ta ce annabi kaza da kaza da kaza, a nan ne ta ɗora maganganunta marasa ɗa'a, wanda a yanayin magana da take rikodin ɗin tamkar a cikin gida take kusa da 'yan uwanta, wanda har sai da wasu suka ce ke Deborah kaza da kaza, wanda dai ƙarshe ba ruwanta ta saki maganar. Ita ma dai a ƙarshen maganar da ta saki, wato za ku ga harshenta ya harɗe a cikin odiyon, wanda dai ta san bata kyauta wa kanta ba. Hakan ne kam ya fusata shauran ɗalibai 'yan uwanta, kuma suka yi cincirindo wajen ganin sun tabbatar mata da wannan hukunci na ɓatanci da ta yi wa fiyayyen halitta. Faruwar haka ke da wahala, wato sarkin musulmi wato shi kansa ya fitar da takarda yana mai bara'a gami da Allah wadai da faruwar wannan al'amari, kuma ya kira ga hukumar 'yan sanda da su gaggauta bincike domin zakulo wanda suke da hannu a ciki domin ɗaukan hukunci a kansu. To kuma hukumar 'yan sandan su ma da kansu dama sun ce sun tsunduma wajen bincike wajen tabbatar da su waye suka aikata wannan abu. To a cikin labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa a yau ɗin dai cewa an kama mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi, wanda kuma ana ci gaba da bincike domin ganin an kawo shauran su ma. Wannan dai al'amari ne da za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda ƙarshen duniya, wannan wani irin al'amari ne? Annabin nan dai shine wanda muke da shi, kuma shine abin da muke tunawa mu ji farin ciki, kuma shine wanda muke tunani ko da kiyama ta tsaya za mu iya faɗawa cikin cetonsa, shi sa hankalin muke kwanciya. Amma shi ɗin ma ba za a bar mana shi ba, sai an ringa taɓa shi da wasu munanan kalamai wanda zai kawo tarzoma, wanda kuma a cikin jinin musulmi ne. Babu yanda za a yi ka taɓa manzon Allah ya iya barinka, ko da kuwa shi zai ba da nashi rayuwar, domin ransa na dukkan wani musulmi zai iya zama fansa ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata abokanan zamanmu a Najeriya su kiyaye wannan ƙadamin. Duk da kasancewar na ga wasu jaridu na 'yan can kudancin Najeriya sun ɗau maganar suna canza mata fassara da kamanni, wanda har sun sa wasu daga cikin jahilai wato na yankin kuɗin suna wasu maganganu marasa daɗi a wasu shafuffuka da na bi na wato jaridunsu, suna wasu maganganu mara daɗi ga addinin musulunci, ga manzon Allah. Har na ji wasu daga cikinsu suna cewa ai annabi ne ya koya mana haka, yayin da kuma wasu suke cewa ai haka addinin namu na addinin musulunci yake, da dai maganganu marasa daɗi wayanda ba za su iya faɗuwa a wannan gaɓar ba.
To kun ga dai wannan ya kamata ya zama izina. Najeriya dai an ce ɗaya ne, amma kowa fa ya san gidan ubansa. Ya kamata kowa ya kama kansa. Addininka addininka ne, kuma ba a wasa da shi, domin da addini ake zuwa lahira kuma a tafi aljanna. Allah Ubangiji ya samu dace, a yi wa wa'inda aka kama kuma adalci.